Labaran duniya daga Gani Ya Kori Ji Radio Online. To a cikin labaran duniyar na yau Alhamis 9 ga watan Janairun shekara ta 2025, za ku ji cewa wata ƙaramar hukuma a jihar Jigawa ta ba da wa'adin awanni 24 ga mata masu zaman kansu da su hanzarta barin yankin ko kuma su game da fushin hukuma. Gwamnatin jihar Kano ta biya kashi na uku na kuɗaɗen 'yan fansho da yawansa ya kai naira biliyan 5. An kashe 'yan Boko Haram da dama a harin da suka kai a fadar shugaban ƙasar Chadi. Kanan labaran kuka rigaya kuka ji, sai ku gyara zama domin jin cikakken sa tare da ni Ibrahim Adamu Dutse. Ƙaramar hukumar Gwaram a jihar Jigawa ta ba da wa'adin awanni 24 ga mata masu zaman kansu da su hanzarta barin yankin ko kuma su game da fushin hukuma. Shugaban ƙaramar hukumar Farfesa Abdulrahman Salim Lawan ne ya ba da wannan umarni a lokacin wani taron kwamitin tsaro da kuma wakilan hakimai da dagatai da sauran masu ruwa da tsaki. Ya ce ƙaramar hukumar ta haramta kiɗan DJ da garaya da kuma sauran nau'ikan kaɗe-kaɗe da ya saɓa wa addinin Musulunci a lunguna da saƙo na yankin. Farfesa Abdulrahman ya ce ƙaramar hukumar ta haramta ƙarin jini da karɓar haihuwa a wajen asibiti, inda ya ce duk wanda aka kama ko aka samu labari ya karya doka, to la shakka doka za ta yi aiki a kansa. Shugaban yana mai cewar akwai ƙwararrun likitoci da jami'an lafiya a asibitocin ƙaramar hukumar na tsawon awanni 24 da suke gudanar da ayyukan da ya rataya a kansu. Ya ci gaba da cewar ƙaramar hukumar ta haramta ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a lungu da saƙo na ƙaramar hukumar, inda ya ce dama akwai dokoki na jiha da ƙaramar hukuma da ke nuni da haramci da waɗannan abubuwa da aka yi hani da su. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da mataki na uku na biyan kuɗaɗen fansho, inda ya raba naira biliyan 5 ga ma'aikatan fansho. Wannan ya kawo jimillar kuɗaɗen da gwamnatinsa ta biya zuwa naira biliyan 16 tun bayan hawansa mulki. A cewar mai magana da yawunsa Sunusi Bature Dawakin Tofa, wannan wani yunkuri ne na tallafawa tsofaffin ma'aikatan da suka yi wa jihar hidima na tsawon shekaru. A baya gwamnatin ta biya naira biliyan 6 ga ma'aikatan fansho masu ƙasa da matakin aiki na 10, sannan ta biya naira biliyan 5 ga waɗanda suka yi aiki na tsawon shekaru 35. Gwamna Abba ya sake jaddada ƙudurinsa na biyan dukkanin kuɗaɗen fansho da alawus alawus da ake bin gwamnati, tare da alkawarin cewa duk tsofin ma'aikata za su samu haƙoƙinsu ba tare da jinkiri ba. Da ya ƙara da cewa wannan gwamnati ta ƙudiri aniyar magance dukkanin matsalolin da tsofaffin ma'aikata ke fuskanta. Za mu ci gaba da fifita walwalarsu da tabbatar da cewa dukkanin haƙoƙinsu an biya cikin ƙanƙanin lokaci. Mataki na uku na wannan biyan fansho alama ce ta jajircewar gwamna wajen dawo da martabar tsarin fansho na jihar Kano da kuma inganta rayuwar tsofin ma'aikatan gwamnati. Labaran na zuwa muku ne daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Gani Ya Kori Ji Radio Online. Za kuma ku ci gaba da karanta wasu labaran duniyar da muka wallafa a shafinmu mai lakabin www.ganiyakoriji.com ko kuma a shafinmu na sada zumuntar Facebook, YouTube channel da Instagram Gani Ya Kori Ji. To bar kuma labaran duniyar ya leƙa helkwatar rundunar 'yan sanda ta jihar Jigawa da a yau 9 ga watan Janairun shekara ta 2025 wasu daga cikin jami'an rundunar suka ƙara samun girma guda 77. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Jigawa AT Abdullahi shine ya jagoranci gudanar da wannan biki a helkwatar rundunar da ke babban birnin jihar Dutse, ga kuma abin da yake bayyana wa Gani Ya Kori Ji.
Wannan rana ce mai muhimmanci, rana ce ta farin ciki, rana ta jin daɗi a gare mu, domin muna taya 'yan uwanmu, abokan aikinmu samun ƙarin girma wanda aka ba su, wanda insha Allah ba da daɗewa ba za a ɗaura musu sababbin ainihin mukamansu yadda kowa zai gani. Kirana a gare su shine mu gode Allah, mu ji tsoron Allah, kuma mu yi aiki tukuru domin Cancanta ta sa aka yi masu wannan ƙarin girma. Sun aiki tukuru kuma sun dire akan mukamansu na da. Saboda haka muna taya su murna, muna gode wa Allah ga wannan girma da ya ba su.
Daga nan sai ya ƙara da cewa.
Ƙarin girma aikin ɗan sanda ƙarin aiki ne. Idan an ƙara ma girma, za ka yi aiki tukuru, ba kwanciya za ka huta ba, domin mutane da wasu na ƙarƙashin ka, an ƙara maka ayyuka. Na farko, muna da mataimakin kwamishina 'yan sanda guda ɗaya da Allah ya bashi girma na makaddashin kwamishinan 'yan sanda. Muna da surutun da 'yan sanda guda 13 da Allah ya ba su mukamin chief surutun da 'yan sanda. Muna da kuma deputy surutun da 'yan sanda guda 10, su kuma an mai da su superintendent 'yan sanda. Haka muna da assistant superintendent of police guda 53 wanda Allah ya ba su mukamin deputy superintendent of police. Muna muku addu'ar Allah taimake ku ga wannan girma da mukami da Allah ya baku.
Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Jigawa, DSP Lawan Yusuf Adam, na daga cikin waɗanda suka samu ƙarin girman, ga kuma abin da yake bayyana mana.
Ina yi wa Allah godiya a wannan rana da ya haɗa mu a wannan waje wanda aka ƙara wa manyan 'yan sanda girma, wanda nima ina daga ciki. Bacin mun gode wa Allah, za kuma mu gode wa iyayenmu da irin addu'o'i da suka yi mana har muka zo wannan waje. Sannan mu gode wa shugaban 'yan sanda na ƙasa ga baki ɗaya, domin da sahalewarsa ne muka samu wannan ƙarin girma. Sannan kuma hukumar da ke kula da aikin 'yan sanda, ma'ana Police Service Commission, da suka tabbatar da mu a wannan matsayi da muke ciki. Sai kuma mu gode wa kwamishinan 'yan sanda na jihar Jigawa da masu taimakonsa da suka makala mana wannan girma a madadin shugaban 'yan sanda na ƙasa gabaki ɗaya. Muna kuma godewa sauran 'yan sanda na wannan jiha duba da irin gudunmawa da aka bayar har wannan taro ya tabbata kamar yadda ake gani.
Ta nan kuma, sojojin ƙasar Chadi sun kashe 'yan Boko Haram da dama a ƙofar gidan shugaban ƙasar da ke N'Djamena na ƙasar Chadi a lokacin da 'yan ta'addan suka yi yunkurin kai hari a daren ranar Laraba a fadar shugaban ƙasar. Majiya mai tushe ta ce an kashe da dama daga cikin 'yan ta'addan, yayin da aka kama wasu da ransu. A halin da ake ciki, gwamnatin ƙasar Chadi ta buƙaci 'yan ƙasar da su kwantar da hankalinsu bayan yunkurin kai hari a fadar shugaban ƙasar da ke N'Djamena. Ministan tsaron ƙasar Abdulrahmani, wadda kuma shine mai magana da yawun gwamnatin Chadi, ya tabbatar da al'ummar ƙasar cewa gwamnati ta shawo kan lamarin a halin yanzu. Ministan ya bayyana hakan ne jim kaɗan bayan jami'an tsaron Chadi sun daƙile harin da 'yan ta'addar Boko Haram ɗin suka kai musu. To, labaran kenan. Tun da farko kun ji cewa karamar hukumar Gwaram ta ba da wa'adin awanni 24 ga mata masu zaman kansu da su hanzarta barin yankin ko kuma su gamu da fushin hukuma. Gwamnatin jihar Kano ta biya kashi na uku na kuɗaɗen 'yan fansho da yawansa ya kai naira biliyan 5. An kashe 'yan Boko Haram da dama a harin da suka kai a fadar shugaban ƙasar Chadi. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Gani Ya Kori Ji Radio Online, editan da ya tace labaran duniyar Muhammad Sardauna, ni da na gabatar Ibrahim Adamu Dutse ke cewa mu kwana lafiya.